المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقراب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخ ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف وأسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 77, shine izu kenan. Buwaya shine kuma zai baka namban Kano, shine kuma zai baka shekarun Shehu Ibrahim. Izu buwaya. Ƙultu, shi yana cewa innal murida sadiqa as-sadiq, shi muridi as-sadiqu, haƙiƙan muridi, kama fil Jawahirul ma'ani, yanda ya zo cikin Jawahirul ma'ani, muridi sadiki yadda yake, huwa alladhi Arafa jalalur rububiyyati, shine wanda ya san jalala na rububiyya na rabbu, shine wanda ya sani yawa, wa ma laha min alhuquqi, kuma ya san yadda take ɓangaren haƙoƙi. Da yawa na faɗa, jalala ita ce jamala. Kaga jalala ya ce, jalala ya fara faɗa. To sanin jalala, jalalan nan ta dawiri ne da ita nan gidan, kama a ce rahama kawai. Jalala ita ce jamala, eh, jalala ita ce jamala. To jamala ɗin ita ce kuma rahama. In ka an rarraba kowanne ne an ajiye shi saboda yanayin yadda ya zo maka. Yanzu wannan wanda muke magana, na ce maka ya fito kenan daga kurkuku, an yi masa shari, Allah ya wanke shi misali. Ya fito daga kurkuku, shekaransa 2 a kurkuku. Kaga yau yana cikin me, amma a ina ya fito? To can kuma akwai aikin da yake, akwai aikin da aka sa shi, an tare shi, watakila wannan abun tsare shi da aka yi ya sa ba a kashe shi ba, da ya mutu. Da tsare shi da aka yi, kaga jalala ne amma kuma jamala ne. Cewa kuma bayi da laifi, in ya koma gidan sai kuma a karɓe shi, kaga jamala ne. Kuma tsare shin jalala ce kuma jamala ce. Ai yanzu in aka bi ɓarawo a guje, to abin da yake nema polis. Eh, in ya ga zahiri zai mutu, to polis zai wajen polis zai je da kansa. To zuwansa wajen dama kuma sanar neman sa.
Haka ne? To haka abin yake. To dole ka san wa ma laha min alhuquqi, me haƙinta fi martabatul uluhiyyati, a cikin martaba ta uluhiyya, ala kullu makhluqin, akan dukkan abun halitta, min dawami ridan, wajen dawaman ridan yarda, wal hudu'i da ƙasƙantar da kai, wata zalluli da ƙasƙanta ilahi zuwa ga Allah. Kana neman yaddan Allah, kana faɗuwa gaban Allah, kana ƙasƙantar da kai gaban Allah, wal uqufu ala mahabbatihi, kuma ka tsaya ba za ka kauce ba dan ya maka wannan, ka tsaya kofan uqufu ala mahabbatihi, ka tsaya akan soyayyarsa, wata azimihi da girmama shi, wa dawamil inhiyash ilaihi, da ka dawwama wajen tarewa wajensa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga ka ba da kanka, inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, wa ufawwidu amri ila Allah, tawakkaltu ala Allah. Wayannan dai su ne ka san wayannan. In ka zo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ko wa fawwida amri ila Allah wa tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi. Duk wannan in hiyashi tarewa ne ka koma wajen Allah, tarewa ne ka koma wajen Allah. Saboda in ka san abin da kake faɗa, to a kowane lokaci in wani abu ya faru, to kana tarewa wajen Rabbul Izzati, to za riƙe ka ne kuma, to za a baka duk abin da yake akwai. Shi yasa idan mutum ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya zamo kana faɗan kalman, kana sani, kana karewa a cikin kalman, wato yana dawo maka da abin da kake faɗa, ka san abin da kake faɗa. To yana daga cikin abin da Allah yake ɗauke maka bala'i da sauri. Bayan haka idan ka karanta 40, to wannan karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, in a cikin rashin lafiya ne zaka mutu shahidi. Da qul huwallahu da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin duk suna daga cikin abin da suke fitar da mutum. Kaman wa fawda amri ila Allah, wa fawda amri ila Allah, kaga man to shi ma yana fitar da mutum daga cikin bala'o'i. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, shi ma gara ba sa ne. Wayannan duk gabaki ɗaya in hiyash ila Allah ne, ukufu ala babihi ne. Saboda haka in mutum ya tsaya zai amfana. Wal uquful qalbi alaihi, zuciyanka ta tsaya a kofan Allah, muridan an kulli ma siyawahu, duk wani abin da ba Allah ba ka bar shi, hubban wajen so, wa iradatan da manufa, fala garadan lahu, ba kada buƙata da shi, wala iradatan, baka da wani nufi, fi shay'in cikin wani abu siwahu, sai shi Allah, sai shi Allah. Li ilmihi, saboda sani, anna kulla ma siwahu, duk wani abin da ba Allah ba, kasarabin biqi'atin yahsibu zam'anu ma, to kaman kawalwainiya ne, biqi'anin a daji, yahsibu zam'anu ma, wanda mutum mai kishin ruwa yana zaton sa ruwa ne, hatta idza ja'ahu, har in ka zo gurin, lam yajidhu shay'an, ba zai ga komai ba. Me zai samu? Wajadallahu indahu. Wajadallahu indahu.
Wannan kawalwai ne a irin haka mai walwalwal a kan kwalta din. Eh, in dai kana jin ƙishirwa ne, to kana ganin ruwa ne a kwance a can gaba. Eh, to kana zuwa gurin ba za ka ga komai ba. Eh, kasarabin biqi'atin ya hasibu zam'anu ma'u hatta iza atahu lam yajidu shay'an. Amma me ya ce? Wajadallahu indahu, wajadallahu indahu. Sai ka ga Allah ne a gurin. Me za ce kenan? Kuma nassin ƙur'anin haka ne ko? Ko ya canza? Sai ka ce to a cire Allah. Ya za yi? Wajadallahu indahu, indahu Indiya ne ai. Ma'arifa yana da daɗi, sai dai yana da wahala. Kafin ka gane ɗaurin da ake taƙila yana da wahala. Allah ya taimake mu. Na'am. Falamma Arafa haza, idan ka san wannan, wa Arafa ma alaihi, ka san abin da ke kansa min dawamul qufi, na daga dawama akan tsayuwa, alal inqida'i an hadaratul ilahiyya, akan yankewa daga hadaran ilahiyya, wa Arafa hissatu nafsihi, ka san illan nafsu, wa kasarati shu'umiha, kasan yawan shu'umci na nafsu, wa sharriha, kasan sharrin nafsu, ka gani hissatu nafsihi, kaga can wa Arafa, falamma Arafa haza, idan ka san wannan, wa Arafa ma alaihi, ka san abin da ke gare shi min dawamil uqufi, na daga dawaman tsayuwa, alal inqida'i anil hadaratil ilahiyya, daga barin yankewa daga hadaran Ubangiji. Ko wa Arafa khisatu nafsihi, ka san illan kanka, wa kasarati shumiya, wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amarata, shine khisatun din, wato laifi na nafsu. Wa kasarati shumiha, kasan yawan shumuncin da ke jikin nafsu, wa sharriha, kasan sharrin da ke cikin nafsu, wa annaha, kasanta fi jami tawjihatiha, kasanta ta can, kasanta ta nan, kasanta ta baya, kasanta ta gaba. Yawa shumun nafsu kenan. Mubadatu lil hadaratil ilahiyya, to da ka same ta kishiya ce da halaran Ubangiji. Eh, domin idan baka san, in baka iya sanin nafsu wa halifin nafsa wa shaidana wa asihima wa in huma mahabakan nusihi fattahimi, wa in huma nafsu kenan wa shaidana, wa in huma, in su biyu ɗin nan mahabakan nusi, in suka yi maka nasiha suka ce kai na Allah ne, kai mutumin kirki ne, banda kai ba mai yawan sadaka, kai ne mai tsayawa cikin dare, kai ne mai yawan salati wanda ka fi kowa, kai ne mai, in ka hau wannan to za ka rusa. Fatahimi, ka tuhumce ta, ka tuhumce ta, ka ce ban yi dan wani abu ba, na yi ne dan neman yadda zatin Allah. To wannan kokuwan na neman ka mayar da lamarin ka wajen Allah, to a nan ne ake aiki. Ba yawan wuridi ba, ba yawan salati ba, ba yawan sadaka ba, ba yawan istiqama ba, yawan ko menene. Sai in ka yarda abin aikin naka ya koma inna lillahi ne wa inna ilaihi ne.
Shine ma'anan Allahumma alaika mu'awwali wa bika malazi wa ilaika iltija'i wa alaika tawakkuli wa bika siqati wa ala hawlika wa quwwatika itimadi wa bi jami'il majari ahkamika ridai wa bi qirari bisrayan liqayyumiyatika fi kulli shay'in. Kaga in ka duba kaf gabaki ɗaya zaka gane ma'arifa yake nuna maka. Komi ka daura kanka ka yarda na Allah ne. Eh, kuma daƙa aw jalla an ilmika wa qaharika hatta lahazata sukuni naka ne. Hatta lahazata sukuni naka ne. Wannan shi ne. Yana daga cikin sirrin da wannan sirrin ma'awalin nan yana daga sirrin da kullum ana yi uku uku bayan sallah ko? To amma kuma bayan tafakkuri a kansa. Kana karanta shi ne wurin ka tafi a sha ruwan tsuntsaye. Ba abin da ke nufi, ana son ka dawo ne ka ɗaura kanka saboda alƙawarin da ka yi wa Allah to ya zamo kana nan tare da Allah. Shine manansa. Alƙawarin da ka yi wa Allah to duk lokaci ya zamo kana tare da Allah. Eh, tsakanin a sallah biyar dai ko da ka tafi ka dawo, ko da ka tafi kana tafiya ne kana dawo. Saboda haka yaƙi kuke da shaidan, ka tafi ka dawo. Saboda duk lokacin ibadan da mutum ya fahimci yanayin ibadan, duk lokacin da kake ibada a zahirin abun, in an kai alola ka zo kana sallah, ai alolanka da sallanka gabaki ɗaya ai yana nunawa kana cikin hadara ne. Eh, amma ka ba wa hadaran haƙƙinta da ka ce Allahu Akbar da gaske ne? Allahu Akbar da gaske ne? An fahimci abin da ke nufi? In ka ce Allahu Akbar inda gaske ne kana cikin hadara, ka yi imasi, kuna tare, sai ku fara magana. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce ahmadani hamidani abdi, bawana ya gode mu. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Ya duk abin da ka faɗa kuna magana ne da kai da Allah a lokacin. Ka faɗa ya faɗa, ka faɗa ya faɗa, ka faɗa ya faɗa. Haka ce gairal magdubi alaihim waladdallin, sai ce to na yi maka. Shine ai amin bi ma'ana ajibi ya aminu. Amin ajibi ya aminu. Allah ne. To duk wayannan abubuwan in ka rasa, in ka san abin da kake yi, to shikenan ka shiga. In ko ba haka ba, kana sallan Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kana yi ne kawai haka, shedan yana janka. To kaga ashe kana tare da Allah, kaga ka ce shine mafi girma, gashi ka tsaya a gaban shi da kai sallah, amma kuma an kwashe ka baka tare da shi. Kuma nafsu ne da shedanu, nafsu ne da shedanu. Eh, kana jin girran sai ka fara shafa wayanka, ko kuɗi ne ya shigo. Haka ne. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Saboda haka in mutum bai san Allah ba, bai san Allah ba kawai. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Wa jami'a huzuziha, dukkan hazzinta, Ko muradatiha da buƙatanta, munaqibatu li huquqi rububiyya. Ka gani ko nafsu kenan, duk yana tauye haƙoƙin Allah ne na rububiyya. Eh, duk ita kullun yaƙinta tana tauye haƙƙin Allah ne. Yi kaza, to sai a ji ifa maka wahamu a ciki. Yi sadaka, sai ce ai kai kafi kowa sadaka. Ka gani ko? Gashi aikin alheri ya aka saka, amma kuma kuna manni. Yi salati wa annabi, to banda kai suwaye suka tsaya suke yi? Ka gani? Yi kaza, yi kaza, za ga ta nan. Wa halifin nafsa wa shaidana wa asihima wa yawma mahdakan nusi fattahimi. In duk suka ce maka su fa suna ma nasiha ne saboda zatin Allah, ka bincike su ka ga ka yardan Allah kake tare da shi ko ka yarda da girman kan da suka sama. Shine mahdaka nusihi kenan. Fatahimi wa Arafa ma fiha min at-tasbidi wa tathbidi, min at-tasabbuti wa tathbiti an nuhudi. Kasan abin da ke ciki na zaburarwa ga barin zabura ga tsayuwa bi huquqil haqqi, da tsayuwa da haƙƙin Ubangiji, wa ma'rifati ma yajibu lahu, da sanin abin da ya wajaba gare shi min hidimatin, na daga hidima, wal adabi, da ladabi. Ka san hidiman Allah, Allah ya ce kai kawai, Allah ya ce kai masa sallah. Eh, to a cikin sallan nan sai kai sallan ba adabi. To dole ka san hidima da ake nufi, sannan kuma ka yi adabi saboda abin da ake so ka samu kenan. Bima allafatu, saboda abin da ka saba da shi, min mailin ilar rahati, na daga karkata zuwa ga hutu, wal uqufu, da kuma tsayawa ala shahawati, akan sha'awan nafsu, wal inqida'i an khaliqil ardi, kayanke ga mahalicin ƙasai, wasamawati, da samai, wa anna jami'al huzuziha, dukkan taron hazzinta, la tadurru, ba ta juya, illa fi hadhal maidan, sai a wannan guri. Wa Arafa ajazihi, da sanin gajiyawansa, an taqawmi hazihin nafsu, daga tsayawan wannan nafsu al'amarata bisu'i, wanda ita ce take amara mai horo ga mummunan aiki, wa raddiha, kamai da ita, ila hadaratul ilahiyya, ta koma hadaran Ubangiji, munqadatan, yanke, an hawaha, gabarin son zuciya, wa shahawatiha, da sha'awanta. Wa Arafa, ka sani, ka sanar, wa Arafa, ka san annahu in qama ma'aha, in ya tsaya da ita, ala hazal hali, a wannan halin, istaujaba min Allah ta'ala fil ajili wal ajali, ya cancanta daga Ubangiji duniya da lahira. Me ya cancanta a kai? Min al-gababi, fushinsa ya cancanta ga mutum, wal maqatu ya cancanta, wal maqati ya cancanta da azaba, min shiddatil azabi, daga tsananin azaba, wannan kali da mari, al-mu'abbadi lil khuludi, wanda mutum zai shiga wuta har abada, ma la hadda lahu, wanda bai da iyaka, wala gayata, babu isa matuƙa. Warta ada, mutum zai hauhawar da kalbahu, zuciyarsa, min hazal bala'i, daga wannan bala'i, allazi waqa fi, wanda ya fada ciki. Wal illatul mudilatu, zai zamo ya samu illa mudilatu, mai wuyan magani, Allati la khuruja laha, wanda in mutum ya shiga ba zai fita ba, Allah kiyaye. Wala yumkinuhu al maqamu, ba zai yi ya tsaya ba ma nafsi, tare da ransa, ala ma hiya fihi, akan abin da ke ciki, mimma zikira qalbuhu, da abin da zuciyarsa ta ambata, min istijabihi, wajen amsawansa na algadabu, fushi, wal maqatu, da azaba, min Allah, daga wajen Allah, Allah yake yi. Wala qudrata, babu wani kudura lahu ala maqatin nafsi, wanda abin da za a tsare za a yi masa na azaba ya tsaya, min maqarriha, daga matsayinta, alkhabisu, wato maimuni, lastidanul hadarati ilahiyya, wajen zama a cikin hadarar Ubangiji. Fahina Arafa haza, duk lokacin da mutum ya san wannan, raja bisidikin, to abin da zai yi sai ture komi bisidikin, da gaskiya, wa azamin, da himma, wa jiddin, da ƙoƙari, wa ijtihadin, da ijtihadi, fi talabin ɗabi'i, ka nemi dokto, allazi ya khalisuhu, wanda zai fitar da mutum, min hazil illatil mudilat, daga wannan illa mai cutarwa. Ka nemo dokton da zai fitar da kai daga wannan illan. In baka yi haka ba, to Allah ya kiyaye. Wai dullu ala dawai, ya nuna masa magunguna, shine kamun shehanai da muke yi, allazi yujabu lahu, wanda zai wajabta masa da kamalu shafa'i, ya warkar da cutansa, wasihati, da kuma samun lafiya. Waye zai maka wannan nunin? Dama kai kana nan ne kawai, amma baka san da yawa da yawan mutane, da yawan mutane gaskiya, mafiya yawan al'umma, ba kowa ne ya san illan da ke cikin na nafsu da hawa ba, ba kowa ne ya sani ba. Da ka ga mutum ɗin min malami, amma yana kafe akan son zuciya, yana kafe akan son zuciyarsa. To wannan abun shine in ba a rusa shi ba, to ai ba abin da yake halakar da mutum kamar wannan. Kai kuma ka rata da shi, abin da ake son a fitar da kai daga cikin bala'in, kai kuma a cikin ta kake ƙabe-ƙabe, kuma kana hukunci ana nunawa kai ne na Allah. Kaga mahaukaci a kasuwa, amma ga rawani a kansa, ga rawani, ga babban riga, ya sha babban riga, amma ba lafiyayye ba ne, amma kana ganin shi lafiyayye. Dole sai ne mai ɗabi'u mahirun. Faza wanda ya yi wannan huwal muridu sadiq, shine muridi sadiki wanda zai nemi ya zamo bisidikin wa azamin wa jiddin wa jitihadin, yayya ya nemi dokto wanda zai tserantar da shi gabarin dukkan wannan illoli. To shine muridi sadiki. Wa ma gairuhu, amma wani muridi sadiki mai mallam ya tasbi ya zai siffa, wanda bai siffantu da wannan siffa almutaqaddima wanda ta wuce ba, fa huwa ɗalibun, to mai nema ne limar tabbatin, kawai shi neman matsayi yake, lagairu, ba wani ba. Amma gyaran zuciyar shi ake nema. In dai kana neman ka amfana, gyaran zuciya, in dai kana neman ka amfana, to da wannan ne shine mashigan da za ka amfana ka amfana. Amma ba haka ba, to ka zo ne kana karanta ɗariƙa, amma karanta ɗariƙan baka bi wancan hanyar ba, to neman martaba kawai kake. Ɗan kasuwa ne, shehin kasuwa ne, ba wani abin da zai fito a jikinka na haske, dan baka bi hanyar da hasken ya kamata. Su wancan ƙyastun wannan hasken da yake fita, sai ka bi wa'innan ƙa'idodin, ka saɓawa zuciya, Ka nisanci ƙarya, ƙarya, annamimanci, yi da mutum, hasada, bugudu, hikidu, wayannan duk gaba kiɗan sai ka yi ƙoƙari ka turmurmushe su. Sai ka yi ƙoƙari ka tumurmushe su. In ka yi haka, to in Allah ya yarda, bizinillahi za ka zamo misbahul umma. Ko an sani ko ba a sani ba, sai ka amfanar. E, ko an sani ko ba a sani ba, sai ka amfanar. Amma mutum ya zamo bi hawahu, yana cukurkuɗe, yayyayi ya fita, ba zai iya yin, bai iya bambance riya ba, bai iya bambance ƙarya ba, bai iya bambance hikidu ba, bai iya bambance hasada ba, bai to ai a cakuɗe yake, a cakuɗe yake. To akwai damuwa ciki. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wa qalla yajidu, kada yajidu, wa qalla yajidu, zai yi kuma ya samu wannan matsayin shi ma, wa qalla yajidu, kuma zai iya ma bai samu matsayin ba. Eh, da ka ga wani ai yana bala'in son a tara mara jama'a ne kawai. Eh, bala'i ya karo ta nan, ya karo ta nan, duk in suka sai an haɗu sai kuma su watsi, sai su zama duk abokanan faɗansa. Na haka ne. Eh, ai mun sha gani. Eh, gaga mutum ya tara, tun mutum yana yin rawani sai ga ya kwance ma rawanin wani lokaci. Eh, to ya riga ya zama shehun kafin ya zamo. Eh, ya tara wa kansa gajiya, yana neman al'umma a bi shi. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wani aboki na wata rana mun je wajen shan Malam Kabiru Kwadam Maulidi, ni ne babban bako. Ah, sai ce zai raka ni. Muka je, sai na ga na fito na jiransa, ana jiran shehanai su fito gina. Sai na ga ashe da a baya da babban riga ya sha rawani. Muka fita, ni dai ga ni simple dina. Muka je, oh, ana war muna tafiya, an san ni ba a san shi waye ba haka. Da muka je, ashe shi abin ya dame shi, shi yana tsammanin in sa baya in yi meye, in yi meye. Sai da muka dawo, sai ce akaramu kallahu, ya ce ai akaramu kallahu ya kamata ka samo kwagiri na riƙewa. Na ce ka sa a baya, ka ɗaura rawani, ka yafa, sannan ka nemi masu diwani ko masu zikiri ana raka ka. Sai na ce da na je karatun na yi amsa namar, da na je karatun na yi karatun ko sai na sa wannan tarkacen. Abin da ake neman bayar na bayar, shi kenan. In sun gane sun ga na cancanta su sa na Allah ruwansu, ba wajen su na zo ba, na zo in ba da abin da zan bayar ne. Ya ce akaramu kallahu, ya kamata duk ranar da aka zo aka yi sallama a gida don zatin Allah, kar ka dinga fitowa da wuri, sai ka ɗan tsaya saboda mutane su dinga. Sai ranar sai gani gashi mun zo maulidin Shauman Kabirun ya zo, sai gashi nan ba rawanin na saman, babu na wuyan, babu a bayan, babu kandirin.
Sai na tambaye shau ma'an Kabiru, na ce ma'an Kabiru ya ce, na ce wancan waye kamar wane ya ce shi ne. Na ce to walittakan ya ƙare ne ya sake saukowa ƙasa ya tsire da zai shi kansa da ya ga na nuna shi sai ya haka da kansa. To wannan me ka dinga ba wa kanka wahala. Shi fa abun Allah ne, ba tsaban yawan karatu ba ne, wallahi ba shi ba ne. Akwai wasu abubuwa da ka kiyaye ne, watakila Allah ya kiyaye maka saboda wannan kiyayen, wallahi shi ne kawai. Amma ba tsaban karatu ba ne kafi kowa. Da yawa akwai malami wanda yake zaune amma ba shi da harshen da zai iya magana, bai isa ya faɗa ba. Gashi kuma malami ne, in ka zo zaure malami ne, amma ka fita waje babu da zai faɗa. Mun ga Shabul Fatih wani rana ya zo gida Alade mai gado, aka yi majalisi, aka yi wazifa nan kofan gidan gaba ɗaya, an cika can an gama sai aka yi shiru. Malam wannan malam Mazu Sufi sai ya matso sai ce ni ban yi magana ba. In ci fatiha salatul fati, in kuna son magana na ku duba littafi na. Ne sai ni ban yi magana ba, ni shawa fati. Ya ce ni ban yi magana ba, in kuna so duk wanda yake son ya ji magana na to duba littafi na fatiha da salatul fati. Haka ne, haka ne. Wani gashi ya kai duk inda ya kai din amma ba zai iya magana ba. Saboda haka abin ba magana ba ne. Kawai ka duba ka ga ya mutum yana tare da Allah shikenan. Yana tare da Allah ya kuma san shi, in an yi shi za a iya ɗaukan ka a kai ka gurin da ya dace. Shikenan, malikun nafsaka, ka ba da kanka. Amma in duk abin hayaniyan Isa Waziri ne, to kawai ka sallama, ba ado ba ne, ba wani, a ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Allah ya kiyaye. Ta'allaqatun nafsuhu bi amrin dalabahu, ta'alliqinsa da nafsinsa abin da ya nema ne. Wa mal awwalu, amma na farko falimakani sidiqihi, dama menene abin da farkon abin da ya kamata muridi ya sa kafansa a ciki shine asidiku, shine farko. Zan yi gaskiya kuma zan yi mu'amala da kai na gaskiya, kuma duk abin da aka tambaye ka karkace a ka tsaya gaskiya ne. A yi fama da kai gaskiya da aka dinga faɗa. To wannan gaskiyan tana yanke bala'o'i da yawa. Ko da ka yi abu ka ce ka yi, misali, kar a tsaya a yi ta kokon bala'i da kai, a ka yi, saboda haka mai gyara shikenan. To wannan in ka shiga cikin wannan tafiya, to in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Shine asidiku, matakin farko kenan da ya kamata ɗan ɗariƙa duk baki da ya shiga. Kana Shehu a ƙarabu ilaihi min ɗalabihi, to kaga shehin zai zamo mafi kusanci a gare shi cikin neman abin da yake nema. Fa inna inayatul haqi, domin inaya ta Ubangiji bihi da shi alati wahabatu zalikal ilmin maskura, shine za a bashi wannan kyautan da za a bashi na wannan ilimi almaskura, hiya lati taqudu ila shaykhil kamili. Wannan sidquhu na gaskiya, kana Shehu aqrabu ilaihi, zai zama shehin ya kusanta zuwa gare shi daga cikin abin da yake nema. Inaya Allah kuma sai ta jefa masa ta bashi wannan ilimin sai ya zo nan gurin. Hiya lati taqudu ila shaykhil kamili, shi za ta kai ka wajen shehi alkamili, wata laqihi, za ku gamu da shi fi hadarati shehi wasili, A hadarin shehi alwasili, domin sidiku shi yake jan mutum zuwa ga ihsanu. In ya ja ka zuwa ihsanu, to shi kuma ihsanu ne mutum zai zama wasilu, zai wasalantar da kai zuwa ga rabbul izzati. Karɓa karɓa ne. Islamu, aikin islamu shi zai tura ka zuwa imanu, imanu shi kuma zai tura ka zuwa ga sidiku ne. Sidiku shi ne zai ɗauke ka sai kai ka cikin babin ihsanu. Ihsanu hand over hand over ne, kowanne gurinsa daban ne. Daga ihsanu to sai a yi preparation, sai a duba ka zo nan, to shikenan ka cika da haka kake, ka kawo nan, ka kawo nan, ka cika, sai a ce to shikenan ya kamata wuce, sai a sallame ka, wani ya zo a sallame shi, wani ya zo a sallame shi, saiti kawai ake yi. Shi shehi bayi da wani aiki da yake yi illa ya nuna maka Allah, ya sada ka da Allah, shi ne kawai aikinsa. Amma shi ba Allah ba ne, shi ba annabi ba ne, ba kuma bauta masa ake ba, amma ma'aikacin Allah ne, ma'aikaci ne, kuma ba shi iko. Watbi sabila man anaba ilayya, an san da shi, ba wai ba a san da shi ba ne. Watbi sabila man anaba ilayya, me gaba ce summa unabbiukum bima kuntum ta'maluna. Ha, Allah ya izala ta burge sosai, ta rusa mutane yadda ta ga dama, kuma gashi an rushe. Wata kallaba lahu alqalbu shekhu, zuciyar shehi za ta dinga taƙallubi bil muhabbati wa ta'zimi. Ka gani da shehinka ya soka da ka so shehinka wane fi? Da shehinka ya soka da ka so shehinka wanne fi? Idan shehinka ya soka zai lalata ka, idan ka so shehinka za ka fi amfana. Idan kuma soyayyen sama da ƙasa ta haɗu, shikenan auna ka yanzu nan. Eh, domin soyayyarka ne zai sa ya kalle ka, sai fara jin tausayinka. Ko ba ka nan sai ya ji tausayinka, ko ba ka nan sai ya ji tausayinka. To wannan shine sai ya ja ka, sai kawai ka ganka aikin ba naka ba ne, sai ya ce kawai a kai ka gurin. Eh, kawai a kai ka gurin, baka cancanci ka riƙe guri ba, sai a ce a kai ka gurin, kuma kai ne shugaba a gurin. Haka kuma ana yi kowa zahiri. Amma kuma sai a ce ba haka ba, kuma ana yi. Ga 'yan siyasa, ga 'yan siyasa, ai ana gani baka cancanta ba saboda hidiman da kai wa siyasansa, kawai sai a ɗauke ka, sai a ce an baka gurin, aka ce ai iya sakandare ne da kai, sai ce kai ne shugaban masu masters, kuma ka zauna daram. Ko ba yiwu waliyai ne ba su da wannan dama? Kaga ai ba adalci. Duk wani kujerar da ka san shi a zahiri, to akwai shi a badini. Duk wani kujerar da ka san shi, har na yan share-sharen bakin hanyar nan, dai akwai shi a badini. Allah ke ya Rasulullah. Fa ya qawli itilafu bainahuma, abinda zai faru ne saɓani tsakaninsu, wal adabu Da ladabi, fayan Fathul babal wusuli, sai a buɗe ƙofar saduwa, li'anna inayatal haqqi, domin inaya ta Ubangiji, mata waqa'at, kowane lokaci ta afku, ala amrin, akan wani al'amari, jazabatu jaziban, za ta jawo abun ne jaziban la yumkinu tahallufu, ba wanda ya isa ya saba. Eh, za ta jawo ka ne kawai a saka akan abin da ake so, ba wanda ya isa ya ce a ba zai ba. Walau kana ma kana, ko da abu ya kasance ne ya kasance, fallazi yajibu alal muridi sadiki, to dai muridi sadiki abin da ya wajaba a gare shi fi talabil kamalil ilimi, ya nemi kamala na ilimi almutaqaddim wanda muka faɗa bayan nan, ko shiddatul ihtimami, tsananin ihtimami bi amril matsalubi, da al'amarin abin nema, wa amayatul qalbi, da makancewan zuciya, amma siwa matsalubi, ga wani abin da ba Allah ba, shine fala yashtagilu bi shay'in, kar ya shagala da wani abu siwa ma yuridu, sai abin da yake neman ya sadu da shi. Haza, wannan, huwa sidiqu, shine gaskiya, almufidu, mai ba da ma'ana, wa huwa alladhi yakhruju min al-maqatil lahiqi, shine zai fitar da mutum daga azaba wanda zai riska. Eh, wai za alimta, idan ka sani, annan lisiddiqina, abun da ke wajen siddiƙai, mina sa'adati, na daga arziki, ma la yahidu bi akabirul fuhuli, akwai abun da la yahidu bi akabirul fuhuli ba, manya-manyan gwarazan waliye ma ba su kewaye shi ba. Walil kazibina, ka san abin da ke wajen makareta, mina shaqawati, na daga shaƙawa, ma la tukayyifu bil afkari wal uquli, abin da ka ce yaya abin yake, kaifa bil afkari, da tunani, wal uquli, hankali, duk ba za su kewaye ba. Fatar linafsika ma turidu, ka zaɓa shi. Asirku huwa sa'adatu, alkazibu huwa shaqawatu. Maganar biyu ne. Gaskiya shine arzikin duniya da lahira, ƙarya ita ce lalacewar duniya da lahira. Wanne ka zaba? Fatar linafsika, ka zaba. Eh, ka zaba. Idan mutum makaryaci ne, to ya dinga bari, shine abin da ya kamata. Yau ka rage ɗaya, gobe ka rage biyu, kuma in ka rage kar ka dawo. Jibi ka rage uku, kaga ka shiga babin rage-rage kenan. Yawa, wannan ƙarya kenan. Amma magananka yawanci ƙarya ne, wannan faɗuwa ne. Kuma mai yawan magana, mai yawan hira, shi kuma ya fi faɗawa cikin wannan bala'i. Mutumin da yake sakiti baya yawan magana, shine dalilin wannan igiyar tamu, wannan igiyar hablul wisali. In kana yawan istighfari, maganarka ba za ta yi yawa. Yawan istighfari, maganarka ba za ta yi yawa ba. Amma in ka bar wannan igiyan, insha Allah, in ka dinga samun hira, ka dinga sharara ƙarya, musamman wajen 'yan shayi, musamman wajen 'yan cin indomi, musamman wajen shan rake, musamman wajen siyasa, musamman wajen kallon bol, musamman wajen labarai, gayya ne. An dinga ɗora to kuma shaƙawa ne, taɓewa ne, taɓewa ne. To dole a kiyaye, a kiyaye. Ba wai mutum in an gaya maka ka kiyaye ma, an ka kiyayewa, wa anna ila rabbikal muntaha, za a gamu. Inna rabbaka labil mirsadi, za a hadu. Fatar linafsika ma turidu, ka zaban makanka abin da kake so. Wa man takunu nafsahu abiyatun, wanda Ransa ya zamo tana bibiye, ya jinihu limaratib aliya, wanda za ta jawo ga martaba aliya, to kabi. Amma lazi himmatu daniyatun, amma wanda himmarsa ƙasƙancacciya ce, fala mabalata lahu saniyatun, ba magana ɗaukaka. Eh, shi kullum a dankare yake, jirgin dankaran ne, yawa a dankare yake, zunubin ma gaba ɗaya ba ya tashi, saboda ya aikata abubuwa marasa wannan ba a lura da shi. Ana neman masu motsi ne su motsa. Ai ko yanzu idan aka yi accident, ai wanda yake ihu ba kula shi. Wanda suka san aikin asibiti, wanda ka je ke ihu ba kula shi, wanda baya iya ihu ya fi kowa dokuwa. Haka ta kansa ake fara. Duk wanda ka je ke cewa ƙafana yana da hankali. Eh, ƙafana yana da hankali. Eh, amma wanda ka je na ya fi dakuwa. Ai ko kare ne in ya daku baya kuka, sai da ka je ya shikenan ya ɗauke. Amma ka ji kare yana ihu to bai daku ba. Abubuwa da yawa suna cikin misalin halitta kaf gaba ki ɗaya, kuma duk malamai sun sani. Eh, Allah ya kiyaye. Fa fawqal jahalu, a jahili ne ya jahalu. Fa fawqal jahalul jahilina, saman jahilcin jahilai ya jahalu, tana ake jahilci. Wata ta sai almarikina, shi kuma ƙarƙashin almarikina wanda ya shiga ya yi zurfi yake shiga. Fahus salahan, ka riƙe gyara badu, in ka ɓata ka riƙe gyara, au fasadan wa shaƙawatin turdika, ko kuma shaƙawa ce da ɓarna turdika wanda za ta halakar da kai, au isadan, ko kuma ka kusantar da arziki wa ƙurban da kusanci, au budan, ko nisanci wa suhudan da fushin Allah, auridan, ko kuma ka nemi yardan Allah wajen nata firdausi da aljannan firdausi, au nara laza, ko kuma ka zaɓi wutar laza. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu lis-sawabi. Ubangiji shine mai datarwa ga da mai datarwa ga samun dacewa. Wailil marji wal ma'ab, wajen sa ne makoma da makoma dai. Wallahu alhamdulillah. Allah ka taimake mu, ka fahimtar da mu albarkan annabi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatib lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim salatan tamla la zala wala abada zamana wa kana madrubatan fi kulli adadin ya daɗi ma fi limaka ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillah. Ya rasulullah.